Salwa RTV, waraka ga al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro gami da kallonmu, barkamu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Salon Mulkin Dimokuraɗiyya. Salon Mulkin Dimokuraɗiyya shiri ne da ya talaka kaco kam akan harkokin siyasa, wanda yake zo muku daga nan gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV, masu yada shirye-shiryen su a kafafen sadarwa na zamani. Kuna iya samun mu a manyan shafukanmu na Facebook ko kuma a channel ɗinmu na YouTube channel masu ɗauke da sunan Salwa RTV. Ko a WhatsApp namba ɗinmu da ke kai komo a akwatunan talabijin ɗinku ko kuma a akwatunan wayoyinku. Haka zalika kuna iya samun mu a manhajar mu ta www.salwartv.com.ng. Kamar kullum, sunana Rabiu M Yaro, ne nake jagorantar shirin na Salon Mulkin Dimokuraɗiyya. Salwa RTV, waraka ga al'umma. To alhamdulillah, masu sauraro gami da kallonmu, a yau komar tamu ta yi cin karo da matashin ɗan siyasa wanda kuke ganin fuskar shi, wasu da sun ji sunan sun sani, wasu kuma sun san shi a fuska. Yau ga shi ya hau a akwatin talabijin inda za mu zanta da shi a cikin wannan shiri na Salon Mulkin Dimokuraɗiyya. Aminu Ali, kai ma masu kallo sallama.
To alhamdulillahi, a ɗaukakin al'ummar wannan hidima da ake yi da wannan watan Ramadan, ina muku fata alheri. Sannan tare da farin ciki, ina farin ciki da na zo gidan wannan babban rediyo da talabishin na Salwa RTV, wanda daidai gwargwado muna ganin abubuwan da kuke yi, kuna ƙoƙari ƙwarai da gaske.
To Aminu Ali Mashi, sunanka ba fakakke ba ne, musamman ga ma'abuta harkokin siyasa a cikin jihar nan da kewayenta. A satin nan da ya shuɗe aka samu wani cikas ko kuma aka samu saɓi ruga da aka fara yi a jam'iyyar APC zuwa PDP. Ɗaya daga cikin jigogin jam'iyyar kuma sanata kacokan mai wakiltar shiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ƙaura, ko mu ce ya yi hijira daga jam'iyyar ku ta APC ita tara kayansa ya zuwa jam'iyyar PDP. Yaya kuka ci wannan al'amari lokacin da wannan abu ya faru?
To alhamdulillah kasiran, ni dai ban da ƙasar da ta wuce Najeriya.
Na'am.
A Najeriya kuma ban da ƙasar da ta wuce jihar Katsina.
Na'am.
Sannan ni ɗan jam'iyyar APC ne, ba wanda jam'iyya nake ba, APC. So a gaskiya barin mai girma Ahmed Babba sanata APC abu ne wanda za a iya jajanta mu daidai irin ƙoƙarin da ya yi tun daga matakin shi na majalisar tarayya zuwa sanata da yi na Daura zone. Ni ɗan ƙaramar hukumar Mashi ne. Na ga ya yi ƙoƙari iri-iri, musamman matasa. Sannan ko da yaushe ina ɗan ba da misali, matasa su ne ƙashin bayan al'umma na gobe. Sannan akwai wani shiri da na taɓa kalla Ahmed Babba, wanda ban taɓa mu'amala da shi ba, wanda ya faɗi wasu abubuwa ƙwara uku wanda suka man daidai.
Na'am.
Na farko, kowa san daidai. Sannan Hausawa na cewa kowa na son sakare, babu mai sa haihuwar shi. Sannan ba a taɓa gwamnati ba wadda talakawa suka yi ma abin arziki irin gwamnatin jam'iyyar APC.
Na'am.
Sannan ba a taɓa gwamnati ba a tsakanin 2015 da ni aka je local government 34, gwamnatin APC, Right Honorable Aminu Bello Masari ya ce farkon gwamnati shi ya ci gwamna, in Allah ya ba shi dama zai ba ilimi fifiko.
Na'am.
Tare da tsaro da ba matasa aiki yi, tare da jari. Wannan abin ya sa tsakanin 2015 matasa suka ce su za su canza, suka kau da PDP suka zaɓi APC. To jan hankalin da nake, jajen da nake gani na Ahmed Babba, mabiya ne nake kallo a siyasa, Da kuma aikin da ya gani ƙasa da idan.
Honorable Aminu Ali Mashi, kana ta kan baya kana ƙara nuna mana cewa shi Honorable Babba Kaita yayi abin a zo a gani, yayi abin a zo a gani. Shin menene yasa ka kake ta ɗokin ka faɗa? Menene yayi? Kamar da menene yayi?
Na ce ba matasa su ne ƙashin bayan al'umma na gobe. Sannan Bahaushe ya ce kowa na son sakare amma ba mai son haifar shi. Yana kallon matasa ne. Sannan wallahi shugabanninmu sai Allah ya mu shari'a da su tun duniya. Wallahi mu kiyaye Allah. A duk damar da ake ba da a matakin federal an ba 'yan Katsina shi. Wanda ni daidai da minti ɗaya ban taɓa zagin Buhari ba. Ina duba ofis ofis ɗin da ya ba da a Abuja. Yau a zo mu 22. Kuma kai ma ɗan Katsina State ne. Sannan kana ganin abubuwan da ake gani. Sannan kuma ina son in ja hankalin ma wai 'yan takarar gwamna masu sani.
Kafin mu zo ga 'yan takarar gwamna, ya sa Ahmad Babba Kaita ya yi tsallen bakaɗe, ya ɗori ruwa gora, ya saɓi jakar shi daga jam'iyyar APC da ta bashi mulki, ko kuma shi aka zaɓe shi sanata a ciki, ya yi gudun hijira ya koma jam'iyyar PDP.
Eh to ai dama ba za ka gama duniya da madalla ba. Shi Ahmad Babban nan da ya bar APC ya koma PDP, tana iya yiwuwa shi ƙila ko wani rashin adalci aka mai wanda bai mai ba, sai ga bare ya bar jam'iyya. Yana da abin da ya dogaro da wannan abu. So ƙila shi zai sa ya bar jam'iyya.
Ka faɗi cewa ya zuba ayyuka barkatai. Tunda kai ɗan yankin shi ne, ɗan zone ɗin shi ne, kana iya bamu misalai?
Eh, zan iya faɗi.
To misali.
Akwai, na ga ya gina borehole borehole wadda na sani ne kamar kwara uku. Sannan na san ya gina makarantu, wasu kuma ya gyara su, waɗanda na san wanda ya shi. So kaga daidai gwargwado nan na ga ya yi ƙoƙari. Sannan kuma yadda yake jajirtacce, matsayin shi na wanda ke wakiltar Daura har da mutanen Katsina, ya riƙe wasu. Sannan kuma ina duba damar da waɗanda suke zone ɗinsu ɗaya suka samu irin ofis ofis ɗin. So wallahi na sha faɗi wa mutane, ban taɓa jin haushin Buhari ba. Abin da ya sa ina kallon ofis ofis da ya ba mutane dama.
Kamar ofisoshi nawa ne a tunaninka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ma al'ummar jihar Katsina?
To, ni dai wa'anda zan iya kawo a 'yan ƙwarori. Na san dai a cikin jihar Katsina akwai aviation, akwai motorgate, akwai SMEDAN. Kuma wannan da na lissafo ma duk waɗanda suka yi ƙoƙari, matsayina ɗan jam'iyyar APC zan iya faɗi ma waɗanda suka kamata.
Ina ka bar FERMA, ina ka bar minting and printing, ina ka bar, ina ka bar, ina ka bar? Akwai kujera kusan ta kusa 30 a jihar nan.
To ai akwai waɗanda ba ka iya ba da misalin kama in ka faɗi su ranka ya ɓaci. So kaga babu wanda inda wasu ba san su ba. Bare shi yasa ma ban ba da misalin su ba.
To Aminu Ali Mashi, a matsayin ka na ɗan jam'iyyar APC, ya ka ji a lokacin da aka ce Ahmad Babba Kaita ya haɗa kayan shi ya tsallake?
Eh, na so ni daɗin da ban je ba ɗaya ne ba biyu ba. Yana da al'umma, yana da mabiya. Sannan duk yau wanda aka ce yau in dai a jam'iyya in ma ko mutunta mutane yake kaɗai, to barin shi ya tafi wata jam'iyya.
Kana ga cewa kamar da jam'iyyar shi da al'ummar shi duka ya maza ya tafi, koko dai shi kaɗai ya tafi tsinke rage shi?
Eh to ai ka san ita duk siyasa, wani duk inda mai gidan shi zai iya bin shi. Wasu kuma ba za su bi shi ba. So kaga in na ce duka mutanen da suka taho tare da shi ya koma PDP ya haɗi, ko in ce ma sun ce ya ce tare da su, gaskiya inda haka ban daidai ba.
A matsayin shi na zababben sanata na shiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya kake kallon komawa shi jam'iyyar PDP? Za su taɓa darajar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko kawai?
Eh to nan dai ko shi shugaban ƙasar da yake ma bai cika kallon irin wa'annan abubuwan ba. So gaskiya ba ƙaramin ƙalubale ba ne. A ce sanata ya fito daga shiyar shugaban ƙasa ya koma wata jam'iyya wadda yana tunanin shi za ta yi adalci. So gaskiya nan gazawa ce ko
shi. To a iya cewa rashin adalci ne ya sa shi ya tsallake daga jam'iyyar
To a dama ko da na dawo ba na gaya ma na ce ma ƙila abin da aka mai bai gamsu ba. Shi yasa ya koma. Kuma Ahmadu Babba da nake magana, wallahi babu wani abun ma'amala da ta haɗa shi ta mutum da mutum, babu.
To a yankin ka na Mashi Dutse yanki ne wanda ka fito daga nan. Kuma jam'iyyar APC ita ke da wannan kujerar da ke mulkar Mashi Dutse. Yaya kake ganin jam'iyyar taku, tana taka rawar gani a wannan ƙananan hukumomi na Mashi Dutse ko ko dai?
To, a ƙaramar hukumar Mashi da Dutse APC na taka rawar gani. So amma abin da ke akwai ɗaya ne ba biyu ba. So da sha huɗu in ce ba a ma mai girma gwamnan jihar Katsina adalci.
Me yasa?
Tare da yawa. A shi ba adalci ba ne aƙalla in ka san mutum 100. To duk rashin adalcin ka ya kamata 70 kai masa adalci. So jagorancin APC cikin kashi 100. Ba na ce ba ana iya samun kaso 30 waɗanda suka kyautata wa mutane. Waɗanda ba su kyauta wa mutanen sun yi ko sun yi yawa.
Mashi Dutse yaya abin yake?
Mashi Dutse to, yadda zan ce ma siyasa shi da yaƙi da Allah ke daidai gobe. Kuma mulki riga Allah ne. Shi ke ba da ga wanda tsarin da jam'iyyar APC gare ta ba zan tsallaka Dutse ba. Mashi kawai na sani. Mashi suna da 'yan siyasa ko da rabin irin ko kai ya rabu ko wani abu, ana iya danna wasu a daure a ba su haƙuri don a tai abin gaba ɗaya. Sannan noman dimokuraɗiyya a ƙaramar hukumar masu wasu sun amfana su. Wasu kuma ka san ita dama siyasa iya wahalar ka za ka ji wasu 'yan jam'iyyar namu na faɗi iya wahalar ka. A iya wahalar da ka sha da hidimar da ka iya wahalar da za ka ɗauka kenan. So kuma na ɗauki wannan abu na taɓa ba da misali duk masoyan yawanci na mutanen gwamnati wanda ake gwamnatin APC da su. Duk masu son su domin Allah. Mahi akasari ba su taɓa kallon su ba, su ne mutane.
Wahala suke sha. A iya cewa duk masoyan APC a ƙaramar hukumar Mashi mafi yawanci wahala suke sha?
A ita ƙaramar hukumar Mashi kusan tana daga cikin wanda ta amfana da jagoranci na kujera na majalisa. To amma baka iya ma, na ce ma ba gama duniya da madalla. Wani dole sai ya dawo ya ce ai ba kai ba. Kuma
Aminu Ali Mashi, sunanka ya yi daidai da ɗan majalisar da ke wakiltar Mashi da Dutse, Honorable Mansur Ali Mashi. Shin akwai alaƙa tsakaninku?
Eh, Mansur Ali Mashi ɗan uwana ne.
Na'am, ya kuke?
A gidan mu ɗaya ne da shi, uban mu guda.
Mahaifinku ɗaya. To Aminu, baka ganin a iya cewa kila ko tun da ku kun kwararru roman dimokuraɗiyya ne shi sa kake ƙoƙarin kare jam'iyyar APC?
Ba ina kare ta ba ne, ai kowa san daidai. Ba zaɓen ciyamomi aka yi ba. Ba wai na sa wani ba. Mu a 'yan jam'iyyar APC wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ware mu ya faɗi mu ga 'yan jam'iyyar mu su sun sani. So kuma kusan in na ce ko ta amfanin ko ta amfanin ba, so wani abu ne kila duk wanda zai gani ya san huskai.
To tun da ka taɓo zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi, bari mu sha ruwa mu koma aiki. Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV. Masu yaɗa shirye-shiryensu a kafafen sadarwa na zamani. Kamar yadda muka gabatar muku a farko, za ku iya samun mu a shafukanmu na Facebook, Twitter, Instagram handle ɗina, ko kuma WhatsApp lamba da ke kai komo a daidai lokacin da kuke kallo, ko kuma ku tafi kaco kama a www.salwartv.com.ng. Kada ku yi nisa, ku ba mu minti kaɗan ko kuma sakan-sakan kaɗan, za mu dawo gare ku. Salwa RTV, waraka ga al'umma. Alhamdulillahi, barkanmu da dawowa. To, Aminu Ali Mashi, muna magana akan ƙananan hukumomi da na ji ka taɓo, wanda aka gabatar da zaɓen su ranar 11 ga watan nan da muke ciki.
Eh, so shi zaɓen ƙananan hukumomi da kake magana da aka yi na local government 34. Walƙiya ce aka yi kowa ya gane kowa.
Kaman yaya?
So a tsarin da aka biyo, duk mai iyawa ya sani. Akwai mutanen da za ka ji na baka misali na ce ma bai kamata. Ina mamakin wasu in suna takara. So wata ran in nayi tunani, ka san na akwai wani abu kuma da na ga aka bari da talaka ya gane, da ya fahimci shi ke ba da azama. Duk ranar talaka dama ina tsoron wannan ranar, duk ranar talaka ya gane shi ke dangwala azama, za a sha mamaki.
Me ka fahimta da shi a zaɓen ƙananan hukumomi da aka gabatar tsakanin jam'iyyun da suka taka rawa a wannan zaɓe?
To, zaɓen abin da ya nuna 2023 a matakin hankali. A gaskiya, linkin ɗin da ya yi komi na iya faruwa.
Kamar yaya? Ai ka buɗe mana shi a buɗe.
Buɗewar da za a yi ma ai mace ciki da ciki ba a san abin da za ta haifa ba.
Na'am, kana tunanin cewa APC tana iya rasa mulki idan ta yi wasa?
A ai ba nan bane ba.
To yaya ne?
Ai ƙalubalen da ke akwai. Ka san na baka misali da 'yan takarkari na gwamna. Akwai mutanen da in na ga yau za a tsira su takarar gwamna.
Ka ajiye min maganar 'yan takarar gwamna, mu yi maganar ƙananan hukumomi da aka rankaɗa zaɓe, inda wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP mai hamayya suke ganin kamar abin bai masu daidai ba, inda su kuma wasu 'ya'yan jam'iyyar APC na suke ganin cewa hakan da aka yi kamar daidai ne, inda wasu wurare da ake ganin an samu kurakurai ko kila a iya gyarawa kafin lokacin.
Eh to, a cikin kashi 34, kashi 20 sun ɗauki wannan abubuwan sun ba da misali da shi. Inda ai ba a gane nauyin kowa ba sai da ake zaɓen ƙananan hukumomi.
Da ake zaɓen ƙananan hukumomi yanzu an iya cewa an auna nauyi ne?
To ba wanda ba, to ai kowa an yi walƙiya, na ce ma kowa san
To akwai masu nauyin a APC ko dai har yanzu duk shagirgir ne?
Eh to Akwai, amma dai abin da na sani cikin kashi 100 to yana da wahala ka ɗauko 40, 35.
To in To in ka ba za ka iya ɗauko kashi 40 ba cikin 100, ya kake ganin magana cin babban zaɓe mai tunkara?
su ke ɗan nauyin. Shi mai cin babban zaɓe ai abu ne mai sauƙin ci.
Kamar ya?
Alhamdulillah. Ita Katsina gari ne wanda ke da tarihi, ta san kowa kuma ta san kowa saman lasisin da yake. A 'yan takarkari da ke akwai. Jihar Katsina ta san kowa, ta san kallon da take mai. Amma dai matsayina ɗan jam'iyya ban faɗi san raina ba ko wani abu. Wallahi sun mutallahi akwai 'ya'yan jam'iyya iri na wanda in aka ba wasu takara, shi kanshi ko bai da adalci zai ce a gaskiya ba a cin zaɓen in zai ma jam'iyya adalci. Akwai wanda in aka ba su takara wallahi sun sa an haɗu ma.
Sun sa an haɗe kawai.
Eh, su kansa 'yan jam'iyya ko shi in takara zai yi ta gwamna zai ce gaskiya ba zai ma, in dai jam'iyyar nan ta amfane shi, zai ce to gaskiya ba zan iya ba a ba wani, saboda na san ka da wannan jam'iyyar zai yi. Wanda ba su amfana ba, wanda ba su samu wani abu ba, in tana da rabo za ta ƙara mulki, su ji suna iya darawa gaba yadda komai rabo ne.
Aminu Alimashi, gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV yana zakulo matasa don ƙarfafa musu gwiwa su jajirce don su saba da magana da kafafen sadarwa. Yau ga ka a kafar sadarwa ta Salwa Radio and Television. Wannan online media services ne, bi ma'ana wannan gidan rediyo talabijin duniya za ta ganka, Allah kaɗai ya san inda za a ganka.
To ai dama shi abin da ɗauka ita demokuraɗiyya ina wani abu ne wanda kuma mu muna jin daɗin irin wannan rediyo. Ubangiji Allah ƙara muku haske da ɗauka.
Allahumma amin.
Shi matashi tun yanzu zai magana kowa yanzu misali ba a taɓa, ni na ji daɗin wannan mulkin da aka yi shekara 7 saboda matasan Katsina cikin kashi 100 da yanzu kashi 60 sun san ciwon kansu.
Da ba su sani ba?
Eh, ina kallon haka.
To.
Ai walƙiya ce aka yi kowa gani. Sannan na gaya ma talaka ya bada ya gane shi ke bada a zama. Kowa na iya zama, na Allah ke bada abin ba ɗan adam ba.
Gaskiya ne.
Sannan na gaya ma ni ɗan APC ne, da ni aka je kamfen na 2015, local government 34, da ni aka je da 2019. So kaga kila in bota baiwa ake badawa, wanda ke kallo na, wanda ya dan san da in taji so zai nuna.
Mazaɓarka ta Mashi Dutse, kana ganin akwai ƙalubale a zaɓe mai zuwa 2023 ko kawai fresh za ku bi ku wuce?
To. Ba na ce ita mazaɓar ƙaramar hukumar Mashi da Dutse da sauran local government 34.
A'a, mu yi maganar Mashi Dutse inda kake ciki, kana ganin za ku wuce kawai ko dai akwai ƙalubale?
To ai na ce ma baka za ka gama in na ce za a wuce ba san abin da gobe za ta yi ba.
Ai alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba, in ji Hausawa. Yake ce maka na ce idan kun yi abin kirki kun sani, idan ma ba ku yi abin kirki ba kun sani. Idan kun yi abin kirki fine, al'umma za su yarda da ku su ƙara ba ku dama ku wuce. Idan ba ku yi abin kirki ba, al'umma za su tokare ku, su sauke ku, su ɗora wanda suke ganin zai iya masu adalci don su amfana su kwankwaɗi roman mulkin dimokuraɗiyya. Ya kake ganin al'amarin?
To nan dai kowa alƙalin kanshi. Sannan kamar yadda zan faɗi ma ɗin, in ƙaramar hukumar Mashi da Dutse in ta amfana za a hau layi 2023 su ƙara su kaɗa ƙuri'arsu da sun amfana. In ba su amfana ba, suna da ina ai talaka shi ke zaɓe. Wasu na iya ɗaukar wata jam'iyya ko su canza su zaɓa. Da talaka ba duk abin da zan faɗi za a ce ai dan tana gidana. Duk abin da zan ce wani ya ce a na faɗi ne haka nan ko dan gidana ne ma shi nake dan ƙaramin muke jagorancin nan, a ce ai ga wani abu nan na kare na dafa na ci ai daɗi.
Tun da lokaci yana ƙuratuwa, wani kira gare ka ga 'yan uwanka matasa?
To, matasan jihar Katsina, abinda nake kira da na local government 34, inda dai ban da ƙasar ta wuce jihar Katsina. So ya kamata yau dai kusan matasa da aka to aka yi gwagwarmaya ta siyasa tana amfana kuwa, sai a riƙa jira na wuri. To amma ba ni jin haushi, na san a cikin ayoyin Kur'ani 6666 Allah ke tsara ma ɗan adam rayuwar shi da abin da zai ci da abin da zai ci da samu har koma mai kabarin shi zai. To don haka matasa, in kun ji kun gani, wa'annan mutanen da ku suka ta kamfen sun samu dama ba abin da to duk wanda ya ga in an taimakai zai iya bin ɗan takara, in ba a taimakai ba sai su ce ra'ayinsu ko da waɗanda suka taimaka. So abin da zan huɗu kenan. Kuma nan tun da nake son huɗu, na ce ma a jam'iyyar mu ina mamakin wasu da ke fitowa suna magana takarar gwamna. To kullum in suna magana, jan hankalin da nake yi, wasu ba su kallon abin siyasa, suna kallon ofis ofis ɗin kowa. Suna hudi ne, za su ga mutum, eh, wannan babban mutum ne, suna kallon shi. In zai magana za su ga ai da abin da zai hudi ne raha, ƙarya yake yi. So mun san waɗanda ke iya takara gwamna a jam'iyyar APC. Muni ina iya kawo mu har 'yan takarkar na san kowa.
Yanzu ba za mu ɗauko su ba sai lokaci na gaba idan Allah mai kowa mai komi ya samu na raye, za mu ƙara gayyato Aminu Ali Mashi a wannan zaure mu sake bashi dama. Wannan gida ya zama gidanka. Kuma insha Allahu duk lokacin da kake jin wani abu da ya maka kaikai, mu ka taɓo mu, za mu baka dama ka shigo wannan gidan rediyo da talabijin dan naku ne. Dama an gina wannan gidan rediyo da talabijin dan ku al'umma, musamman matasa, kuma musamman domin wayar da kan matasa akan hidimomin siyasa. Domin shi wannan shiri na salon mulkin demokuraɗiyya ya hi ba matasa dama kashi 90 cikin 100. Domin a jihar Katsina muna iya cewa, ko mu ce arewacin Najeriya, muna da ƙarancin matasa masu shiga midiya su faɗi albarkacin bakinsu.
So ai ko ni a bibiyar ka dai na san ka hannu tako na zo da kaina. Ni zan iya faɗa haka inda ga yau na shigo ni ma. Sannan kuma muna murna, muna jin daɗi matasa su ƙara fitowa, musamman 'yan jam'iyyar mu na APC, su yi tsaye. In za mu gaya ma junanmu gaskiya, mu gaya ma junanmu gaskiya. Wa'anda ke iya takara, mu ɗauki wa'anda kasta da mu jam'iyya, inda dai an walƙiya kowa ga kowa. To ina kira ga matasan jihar Katsina, ga ta nan dai, ga ta nan, kamar jiya aka zo kamfen ta ƙare. Daɗina da gobe So Allah kuma ya ba mu rai da lahiya, Allah ya kawo mu Katsina zaman lahiya da na local government 34 har da sauran jihohi jiha 31.
saurin zuwa. Allahumma amin. Masu sauraro, duka duka a nan za mu jali za mu shirin duba da lokacin da aka ɗiba mai shirin ya kawo jiki. Gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV su da suke kawo muku wannan ƙayataccen shiri na salon mulkin demokuraɗiyya. Kuma a ko da yaushe kuna tare da ni Rabiu M Yaro domin kasancewa da ku a cikin wani shirin. Ƙofa buɗe take ga mai ra'ayi ko mai buƙatar shiga wannan shiri. Ga lambobin wayan mu nan suna gittawa kamar yadda kuke gani. Ko ku je a shafukan muku ajiye saƙonni domin karantawa. Salwa RTV ke muku fatan alkhairi. Ma'aikatan da suka haɗa mu da ku, suka shirya, suka tace, suka ɗauka, Umar M Tahir da sauran ma'aikatan namu nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salwa RTV, waraka ga al'umma.